أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga nan Nurul Haq News za ku saurari takaitaccen rahoto akan ziyara da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kai Gabas ta Tsakiya, inda ya fara da ziyartar ƙasar Saudi Arabia. A jiya Laraba ya tsallaka ƙasar Qatar, a inda yau kuma ya ƙarƙare ziyararsa a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato Dubai. Wannan ziyara tana da matuƙar muhimmanci a gare shi, kuma ya buga lissafi mai ƙarfin gaske gabanin shigowarsa. Kuma dama in ba ku manta ba, mun nazarci motsinsa shi Donald Trump ɗin, kuma muka fahimci cewa dole zai kawo wannan ziyara domin al'amura suna ƙara karatowa, kuma gagarumar dama ce a gurinsa da ba zai yi wasa da ita ba. Kamar yadda na sha faɗa a rahotanni na baya, Trump zai yi amfani da waɗannan Larabawa domin farfaɗo da tattalin arzikinsa wanda ya yi wanwar. Matuƙar akwai daloli a asusun waɗannan Larabawa, ba su taɓa bari Amurka ta faɗi ba saboda kare da take ba su, sannan ba za su taɓa bari Isra'ila ta faɗi ba, ita ma ita ce haƙiƙanin jijiyarsu. Isra'ila ce jijiyarsu wacce take ba su rayuwa akan mulkinsu. Ita kuma Isra'ila Amurka ce rumfarta wacce take kare ta daga matsalar rana. Suna buƙatar su tabbatar da wannan rumfa bata yaye ba saboda kada zafin rana ya cutar da ma'ajiyar jijiyarsu, wanda hakan zai haifar musu da matsala. Dole ne su ba wa wannan rumfa kariya, su kuma ɗora karayarta don da ci gaba da ba wa uwarsu kariya inda suke tsotson nonon su kenan. Ina wannan maganar da wani irin yare, amma ina fata ana fahimta ta sosai. Ina son in tuna muku cewa tun lokacin da Trump ya shiga yarjejeniya shi da Yamanai da cewa ya amince da dukkanin sharaɗansu, yana buƙatar samun salama tsakaninsu, ya kuma ce ba zai ƙara kai musu hari ba. Duka shirye-shirye ne na wannan ziyara, saboda baya son ya samu cikas a waɗannan ziyara da yake son ya yi. Hakanan ya shiga yarjejeniya ta kai tsaye tsakaninsa da mutanen Hamas don ya kwantar da rikicin, kar a ce ya shigo bai ce komai akan Falastinawa ba. Saboda haka aka saki wani fursuna guda ɗaya, aka buɗe ƙofa abinci ya shigo musu, hankalinsa ya tafi kan wannan ɓangaren. Shi dai ya yi ziyararsa ya huta, ya tabbatar ya yi ta ba tare da matsala ba. Shi yasa ko a wancan lokaci da ya ce ya sallama Isra'ila ga Yamanai, na ce muku wannan barazanar ba Isra'ila aka wa barazana ba, kuma ko a jikin Isra'ila wannan barazanar ta Larabawa ce. Ya faɗa haka ne don su ƙara damin kuɗaɗen da suke tarawa, sannan su ƙara lamba akan kariyar da suke nema daga Amurka, su kuma saki jiki su biya farashin kowane kalar aiki da suke so a yi musu, kada su kalli yawan kuɗin, su kalli zaƙin mulkinsu. Hatta kwashe wa'yancan jirage B2 Bomber da aka yi a wancan tsibiri na yankin Indian Ocean, duka shi ma lissafi ne don ya ƙara tsurar da Larabawa, ya ƙara girmama musu cewa suna matuƙar cikin haɗari da kuma barazana. Duk wannan salo ne na ƙara farashin wannan adadi na kuɗaɗe. Trump ɗin ya shigo ƙasar Saudi Arabia, ya samu tara ta babban baƙon duniya, duk wani kalar abin girmamawa na wannan ƙasa ba wanda ba a yi masa ba. A taƙaice an girmama shi, an kuma tarbe shi da duk wani abu da aka sanya na girmamawa da akan iya gabatar da shi ga shugaban wata ƙasa idan ya shigo wata ƙasa. Bayan kaɗe-kaɗe da raye-raye, tattaunawa ta yi nisa. Trump ya tattauna da Amurka da Saudi Arabia akan deal ɗinsu wanda ya gabata dala tiriliyan 1, wanda nan take a waccan ziyara da ta gabata Saudiyar ta tura wa Amurka dala biliyan 600 nan take. An tattauna akan cika wannan kuɗi dala biliyan 400. Saudiya ta rataba hannunta da kuma bayar da izini na tura wayannan kuɗaɗe dala biliyan 400 ƙari akan dala biliyan 600, wanda jimillar kuɗin ya kama dala tiriliyan 1. Tattaunawa ta biyu ita ce muhimmiya sabuwar tattaunawa wanda Saudiyan ta bayyana sha'awarta na cinikayyar makami wanda Saudiyar ke buƙata daga ƙasar Amurka, wannan makami har na dala biliyan 142. ‘Yan uwa, tun da Allah ya halicci wannan ƙwallon duniyar tamu, ba a taɓa hada-hadar makami da adadin kuɗi da ika yi wannan kuɗaɗe ba. Wannan shi ne cinikin makami mafi girma a wannan duniyar. Babu wata ƙasa ko wata nahiya ma gaba ɗaya da taɓa siyan makami, zallan makamai, har na dala biliyan 142 a lokaci guda. Babu wannan tarihin a wannan duniyar. Ga hujja, jaridar Newsweek wacce ake buga ta a Dubai ta wallafa a shafinta cewa as President Donald Trump tours in the Middle East, the United States of America and Saudi Arabia signed a historic $142 billion arms deal that, according to White House, Was the largest defense agreement in history. Wannan jarida ta bayyana cewa ƙasar Amurka da Saudi Arabia an ƙulla cinikayya ta makamai, wanda adadin wannan kuɗi na cinikayya ya kai dala biliyan 142. Fadar White House ta tabbatar da cewa wannan shine ciniki mafi girma na makamai da aka taɓa yin sa a tarihi. Ga hujja ta biyu. Jaridar Breaking Defense ita ma ta rawaito cewa at nearly $142 billion, White House claim largest defense deal in history with Saudi Arabia. To ‘yan uwa, idan za mu takaita dai, za mu iya mu ce Trump ya dafe dala biliyan 400nsa, tsohon wancan lissafi da aka cika masa, da kuma dala biliyan 142, idan mun haɗa dala biliyan 544 ya tsotso daga ƙasar Saudi Arabia. Jirgin wannan babban ɗan kwangila ya sauka a Doha, babban birnin Qatar. Tun gabanin isowarsa, kada a manta, Qatar ɗin ta gwangwaje shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump da sabon jirgi na alfarma, wanda kuɗinsa ya doshi ɗaruruwan miliyoyin daloli, domin jirgi ne irin na alfarma wanda ya dace da girma da kwarjini irin na shugaban duniya. Don girmamawa ga Qatar ɗin, Donald Trump ɗin ya yi amfani da wannan jirgi domin kawo wannan ziyara. Bayan ya sha karɓa ta girmamawa daga saukarsa daga Doha, an yi kaɗe-kaɗe, an yi raye-raye, an yi shaye-shaye, tattaunawa suka fara gadan-gadan. Tashin farko, Qatar ɗin ta gwangwaje Amurka da zunzurutun kuɗaɗe da sunan zuba hannayen jari, wanda adadinsu ya kai tiriliyan 1 da biliyan 200. ‘Yan uwa, duka wayannan kuɗi an ɗora su ne da sunan investment. Akan me za a investment ɗin? Akan manufacturing and innovations. Akan su aka ɗura irin wayannan kuɗaɗe. La haula wala quwwata illa billah. Qatar ɗin bata tsaya a nan ba, ‘yan uwa, ta ƙara ɗura ko kuma ta sa hannu akan yarjejeniyar zuba kuɗaɗe a manya-manyan kamfaninnikan Amurka har dala biliyan 243. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. ‘Yan uwa, zuba wannan kuɗi ke da wahala, ko in ce sanya wannan hannu ke da wahala. Aka jiyo fadar White House ta fara kasafta kala alherai da kuma roman demokuraɗiyya da za a sharɓa a Amurka sakamakon shigowar wayannan kuɗaɗe. Qatar a cikin wancan kuɗi biliyan 243 ta zuba biliyan 96 a ɓangaren da ya shafi jiragenta. Za a ƙaro yawan jirage, za a sabunta su, jiragenta za su kasance suna shiga ko'ina a duniya. White House ta bayyana cewa nan take a duk wata 3 Amerikawa 144,000 ne za su samu ayyukan yi. Nan da shekara guda kuwa an yi lissafi mutum miliyan 1 ne Amerikawa za su samu ayyukan yi sakamakon samar da waɗannan jirage da kuma aikace-aikacen da yake da alaka da su. Qatar ta ƙara ware dala biliyan 81 a ɓangaren bunƙasa kimiyyarta da ake kira Art and Quantum Technology, shine zai lamushe waɗannan bilabilan kuɗaɗe. Za a sai jirage marasa matuƙa ƙirar MQ na Amurka da Hermes 900 ƙirar Isra'ila har na dala biliyan 1. Sannan za a ƙara inganta tsaro na Airbase, sansanin sojin sama na Amurka da ke Qatar ɗin, wato Al-Udeid. Inganta wannan tsaro zai lamushe dala miliyan 38. Akwai kamfanin Amurka wanda ya karɓi kwangilar kula da shuke-shuke na ƙasar, wanda shi ma wannan kwantaragi nauyinta ya kai dala biliyan 3 da miliyan 300, wanda suke ce da shi Greenfield Investment. Sai ɓangaren samar da makamashi, biliyan 18 na dala. Sake ingantawa da kuma gina tashoshin samar da gas, wanda kamfanin Exxon da kuma Chevron su ma za su lamushe dala biliyan 10. Gina kamfanin sarrafa sinadarai, wato Chemical Golden Triangle, a nan ma za a lamushe dala biliyan 26. White House ta tabbatar da cewa iya investment ɗin da Qatar ta yi zai samar wa da Amurkawa ayyukan yi da kuma tada komaɗar kamfaninnika na 'yan ƙasa, wanda Amurkawa miliyan 3,410,000 za su samu ayyukan yi. 'Yan uwa, zan takaita don kada abin ya tsayi, saboda na kira shi da takaitacce. Bari mu ɗunguma mu tsallaka zuwa haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta Dubai, inda Trump ɗin ya sauka domin bige lissafinsa a can ma. Ya samu tarba kamar ta 'yan uwansa, abin nufi Ya samu dukkanin girmamawa, har da girma da ya samu ya more da ganin rawar gashi, inda aka tara 'yan mata dama da hauni suna mai girgiza, suna rawa da gashinsu don yi masa barka da zuwa. A gefe guda ga ganguna kuma na tashi ana kaɗe-kaɗe da raye-raye domin yi wa wannan babban bako barka da zuwa. Bayan ɗaukar hotuna da kuma ziyarce-ziyarce da Trump ɗin yi a cikin ƙasar, sun tattauna kai tsaye domin yin abin da ya kawo shi. Bayan tattaunawa su mai nisan gaske, bayanai sun fito inda aka kowannen su iya rataba hannu kan yarjejeniyar zuba hannun jari mai nauyin dala tiriliyan 1 da biliyan 400. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wanda nan take aka bayar da umarnin tunkuɗawa ƙasar Amurka dala biliyan 200 lokaci guda. Ita wannan dala biliyan 200 ba ta cikin wancan lissafi na dala tiriliyan 1.4. Ita kwantaragi ce kawai ta gine-gine, amma wayancan malala gashin tinkiyar investment ne wanda har yanzu an kasa fito da asalin bayanan nauyin investment ɗin da kuma guraren da za a saka wannan investment. Wanda ma Qatar ta ɗanyi ƙayyarakinta, ta ce ta zuba kuɗi a nan, ta sa kuɗi a nan, ta sa kuɗi a nan. Jaridar Lebanon News ta rawaito cewa Trump ya haɗa kusan tiriliyan 4 a hannun Larabawan nan. Wannan fa wanda aka iya bayyanawa ne, banda abin da ba zai bayyanu ba. Tunda a Qatar an ce an shiga ganawa sirri, an shafa kusan awa 1.5 babu wanda ya san me aka tattauna tsakanin waɗannan shugabannin ƙasashe. A ƙasar Dubai, Trump ya samu nasarar shiga masallatai a matsayin guraren da aka kai shi don ya buɗe idanu, da wasu gurare masu muhimmanci, ciki har da sansanin Amurka da ke ƙasar Dubai ɗin. Mahallin nazari a nan, 'yan uwa, shine ku tuno da maganar Netanyahu da ya faɗa lokacin da Hezbollah suke ta gargaje birnin Tel Aviv suna ƙona ko'ina. Netanyahu ya bayyana cewa duk kalar ɓarnar da aka yi masa, Saudi Arabia, Dubai da Qatar su ne za su biya shi. Ina fata ba ku manta da wannan maganar ba. Ga wani ƙari da za ku iya tunawa. 'Yan uwa, za ku iya tuna adadin jirage mara matuƙa na MQ-9 Reaper wanda Yamane suka kakkaɓe? Za ku iya tuna jirgi mara matuƙi na Ham 900 ƙirar Isra'ila, adadi guda nawa ne Yamane suka kakkaɓo? Za ku iya tuna adadin jiragen kariya tun daga kan US Truman Harry da ragowar jiragen da wani lokacin mukan kawo musu bayanan, duk da ba gaba ɗaya muke kawowa ba ma? Za ku iya tuna adadin? Za ku iya tuna B2 bamba da aka ragargazo a Yaman? Za ku iya tuna jiragen Amurka da ake ragargajewa a madatsar ruwan Babul Mandab? Duka da sunan wa ake wannan aikin? Da sunan suwa ake bawa kariya? Larabawa ne, kuma dole su ne za su biya wannan aikin. Wancan kuɗin da suka biya ya ƙare, shine ya zo yanzu ya fita ɗaya ya ja kuɗinsa kamar yadda muka yi hasashe tun a baya. Sai ma'aunin hankali da ya kamata duk mutum, in dai ɗan adam ne shi, dan Allah dan annabi, ya auna wannan ma'aunin da zan bashi. Isra'ila ita ce ƙasar Yahudawa. Isra'ila ita ce ƙasar da take bambame mutanen Palestine raunana, wanda duk zuciyoyinmu musulmi masu imani muke tare da su. Ba ma jin daɗin irin halin da suke ciki. Wa ke kai musu wannan harin? Wa ke kashe musu yara? Duk kalar cin mutuncin da ake musu, wa yake yi? Amsa ƙwaya ɗaya ce, Isra'ila ce take wannan aikin. Ita kuma Isra'ila, tambaya ta biyu kenan. Ita kuma Isra'ila, wa yake tsaya mata? Wa yake bata makamanta? Wa yake backing ɗinta? Amsa ƙwaya ɗaya ce, Amerika ce. To sai aka ga Larabawa suna ƙulla alaƙa mai ƙarfi da Amurka, alaƙar tsaro, alaƙar hada-hadar makamai, alaƙar kasuwanci, alaƙoƙi da alaƙa marashin ƙidayawa. Ga ɗora hannun jari, ga Amurka ta taho faɗuwa, amma sun tura manyan kuɗaɗensu don su ɗaga ta, kamar yadda na kawo wannan rahoto. Har yanzu ɗan uwa kana da shakku akan suna tare da Isra'ila? Har yanzu ɗan uwa kana da shakku akan yaudarar musulmi suke yi? Har yanzu ɗan uwa kana da shakku kan yakar addinin musulunci da suke a fakaice? Allah ka buɗe idon masu neman gaskiya, ka buɗe zukatan masu neman gaskiya, wanda ka rubuta musu shiriya, ka rubuta musu ba za su mutu akan ɓata ba, batan san rai da kuma son zuciya. Allah ka dawo da masu hankali cikin hankalinsu, su gane inda duniya ta dosa. ‘Yan uwa, abin da yake gabanmu shine addu'a, saboda gaskiyar magana, yadda Amurka ta cika tsantsar da wayannan kuɗaɗe, to kun san halin Trump, dole ne zai yi aiki na wannan kuɗin. Saboda haka sai mun dage da addu'a. Ina tabbatar muku da cewa daga sanda ya koma ƙasar Amurka, duniya za ta ɗau ja, za a yi tabarin wuta, za a ga wuta, za a ga wuta, kuma da alama Gabas ta Tsakiya za ta iya hargitsewa gaba ɗaya, musamman wannan gurin da wannan gabar, saboda kowa ƙarfinsa ya kawo, kuma kowa ƙarfinsa yake cigowa da shi. Cakuɗewa al'amura.
Su suka sa ma Trump ya maza maza ya shigo don ya karɓo wayannan kuɗaɗe, domin ya san cewa matuƙar bai karɓe su a yanzu ba, da wahala iya karɓar su a gaba. Shi yasa ma fa, kamar yadda na gaya muku a baya, ya shirya wayancan yarjejeniyoyi don ya samu ya shigo Gabas ta Tsakiya lafiya ya koma lafiya. Yamanai sun alwashin cewa in da ya gifta mata sararin samaniyar su ko yankin Gabas ta Tsakiya, za su harba masa mizayil, kuma ya san halin su, ba abin da ba za su iya ba. Shi yasa ya nemi a tattauna da su, ya ce ya daina bambame su don dai ya samu cikakkiyar damar yin wannan ziyara tashi. Nazari na uku, yan uwa, shine an je ƙasar Saudiya an yi tattaunawa mai yawan gaske, har ma an gayyato shugaban ƙasar Siriya ɗan ta'adda Jolani. Har an yi alkawarin ma za a ɗauke wa Siriya dukkanin takunkuman da aka ɗora mata, wanda Larabawan dai su ne suka haɗa kai suka sa aka ɗora mata wannan takunkumai saboda tana tare da Rasha da China da kuma Iran a wancan lokacin gwamnatin Bashar al-Assad. Amma tun da nasu ne ya hau kai, duk da ƙasar kuma ɗan ta'adda ne, amma yanzu za a iya a cire mata. Kenan Saudiya an yi tattaunawa da ita, an tattauna da 'yan uwanta, ta roƙa musu alfarma a gurin wanda suke bautawa, har an yi wa ƙasar Siriya wannan alfarma. Tattaunawa ɓangare ɓangarurruka da yawa aka yi aka ƙare. An gama da Saudiya, an tafi ƙasar Qatar. Ita ma an yi tattaunawa ta musamman, an yi ta fili, an yi ta ɓoye. An tafi ƙasar Dubai. Tattaunawa ta musamman, an zuba kuɗaɗe, an yi ta fili, an yi ta ɓoye. Amma a wayannan ƙasashe, yan uwa, ba wata sadara ko ƙwaya ɗaya da aka tattauna akan matsalar Falastinawa. Ku yi lissafi, me i kawo Donald Trump wannan yankin? Me ya zo yi? Akwai wani abu mai mahimmanci dama da ya wuce Falastinawa a wannan yankin a yanzu? Ya kamata a ce dan wannan ya zo. Ba abin da ya kawo shi, kuma ba wanda ya masa magana, saboda su ma ba damuwarsu ba ne. Hasali ma yanzu sun fito ƙuru-ƙuru su ne suke yaƙar wayannan bayan Allah mutanen Hamas. Kamar yadda ma mufti na ƙasar Saudi Arabia Ali Sheikh ya haramta ma gaba ɗaya ƙungiyar Hamas ɗin. Wannan a shari'ance kenan ya tabbatar da cewa haramun ne ma abubuwan da suke yi. Kun ga addinance an yi fatawar cewa dukkan ta ma ƙungiyar haramun ce a musulunci, ita ƙungiyar Hamas ɗin. Larabawan sun fito da aniyarsu a zahiri lokacin da suka ce za su gina Gaza, amma dole sai an kawar da Hamas. Wannan ya fito da asalin ɗabi'arsu da kuma ɓoye-ɓoyensu da suke nuna cewa suna tare da Hamas. Yanzu al'amari ya fito fili, Hamas ɗin ce ba sa so. Wai su waye Hamas? Me kuma Hamas suke yi? Wani suke hara? Eh, wani suke hara mana. Suna harar Isra'ila dan tana kashe su. Suna kare kansu. Wannan shine kadai aikin su kuma shine laifin su. Su zauna a ta kashe su, wannan shine burin Larabawa. A ta kashe su ba laifi ba ne. Duk kisan da ake musu ba sa magana. Amma da zarar an fara taɓa Isra'ila, yanzu nan za su fara magana. Yanzu za su fara zariya, su je wannan ƙasar su tafi wannan ƙasar. Idan abu ya shitira, yanzu nan za a yi taron ƙungiyar ƙasashen musulmi, kowanne ya taho a gaya masa abin da zai faɗa ya faɗa, saboda a samar da ƙarfan goyon baya ga duniya, a kuma nuna wa Jamhuriyar Musulunci ta Iran cewa har yanzu musulunci yana hannunta, har yanzu shugabancin musulunci a hannunta yake. Wannan shine ma'anar yawan yin wannan tarurruka. Allah ka tausaya wannan al'umma, Allah ka zama gatan mu. Saboda haka ina ƙara kira gare ku ‘yan uwa, dan Allah, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowannen mu ya sanya al'ummar musulmi na Gaza, al'ummar musulmi na Yaman, na Lebanon, mu sa su a cikin addu'o'in mu dan Allah, dan zumuncin wannan addini. Sanda muka yi sallah, mu karanta musu iza ja'a nasrullahi, mu roƙa musu nasara a wurin Allah. Sannan mu karanta li'ilafi ko da kafa ɗaiɗaya ce. Allah ya ije sharrinsu, ya rusa su, kuma amintar da musulunci, ya amintar da musulmi na gaskiya. ‘Yan uwa, mu sanya Iran a cikin addu'a, domin ita ce haƙiƙanin maƙiyarsu, ita ce uwar, idan sun kayar, to duk sun kayar da ‘ya'ya, za su maita su zama marayu. Allah ka tsaya wannan ƙasa, Allah kar ka bari su kayar da ita, Allah kar ka bari su sami iko a kanta. Alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nurul Haq News, hasken gaskiya, the light of truth, Dr. Abba Albashir.